إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi 17 ga watan 11, 2019, wanda ya zo 19 ko 20 ga watan 3, 1441. Mun haɗu a wannan santa ta Annur a wannan babban birni namu na tarayya Abuja domin amsa gayyata na gabatar da maudu'i mai taken "Ina mafita". Mai gabatarwa ya kawo mana wata magana mai tsada daga cikin maganganu da Gamji ɗan ƙwarai Sardauna ya faɗa, wanda kuma ya rayu a kanta kuma ya mutu a kanta. Abinda zan mana shimfiɗa da shi shine wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu, guda huɗu kacal kuma gajeru. Ina fata waɗannan hadisai, lokacin da nake bayani, to ku dinga cewa watakila yawwa mala ya shiga wancan, yawwa ya shiga wancan, yawwa ya shiga wancan. Ma'ana maudu'in bayanin gaba ɗaya zai tafi ne akan waɗannan hadisai guda huɗu. Saboda ina so waɗannan hadisai, wanda suke da abin rubutu su rubuta, wanda suke da abin ɗauka su ɗauka. Ka rubuta ko da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ko da Inyamuranci ko da Yarabanci, ya zama waɗannan hadisan ka mai da su manhajin rayuwarka. Duk abin da za ka yi, ka faɗo da su a ranka kafin ka yanke kowane irin hukunci. Hadisi na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi", wa fi riwayatin min alkhairi. Ma'ana ɗayanku ba shi da imani har sai ya so wa ɗan uwansa, ku riƙe wannan maulu'in, ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. A musulunci ba za a kira ka mai imani ba har sai ka so wa ɗan uwanka irin abin da kake so kai ya same ka na amma na alheri. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Duk wanda ya imani da akwai Allah, kuma ya imani za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, za a sa siraɗi, za a ware 'yan wuta da 'yan aljanna, kowa zai shiga, to in ya tashi magana ya faɗi alheri ko ya shiru. Na uku, Wani ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, ausini, yi min wasiya." Sai ce, "La taghdab." Faraddada miraran, ice, "Ƙara min wasiya." Ya ce, "La taghdab, kakkai fushi. Duk hukuncin da zaka yanke, kakka yanke shi a cikin fushi. Duk matakin da zaka ɗauka, yi ko bari, kakka yanke shi kana cikin fushi. Duk abin da zaka gudana a rayuwarka, kakka yanke shi a cikin fushi." Ya ce, "Maimaita min." Ya ce, "Kakkai fushi." Ya ce, "Maimaita min." Ya ce, "Kakkai fushi." Nawa kenan? Uku. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islam, yana da kyawun musulunci. Ashe akwai musulunci mara kyau. To yana daga cikin musulunci mai kyau a ce kana da musuluncinka mai kyau ne, to tarkuhu ma la ya'nihi, ka bar abin da ba zai amfane ka ba, abin da ba zai amfane ka ba a duniya, abin da ba zai amfane ka ba a lahira, ko abin da zai amfane ka a duniya ya cuce ka a lahira, ko abin da ba zai amfane ka a duniya ba, ba zai amfane ka a lahira ba. Kenan akasinsa shine ka yi abin da zai amfane ka a duniya, ka yi abin da zai amfane ka a lahira. Da waɗannan hadisai guda huɗu su za mu ɗan yi sharhi, sai mu ɗora mafitanmu a kansu. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama kun ce, "La yu'minu ahadukum, ahadukum, ɗayanku ba shi da imani." Malamai suka ce al'imanul kamil ko asalul iman, ana nufin babu imanin gaba ɗaya, ko ana nufin imani mai sassauci, wato imani ɗan kaɗan, tauyayyen imani. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dukkanmu nan hadisin nan da mu yake, dukkanmu nan ƙalubale ne. Kowa ya san a inda yake tsaye, kowa ya san a inda yake zaune, kowa ya san ni'imar da Allah ya masa, kowa ya san baiwar da Allah ya masa, kowa ya san ofishinsa, kowa ya san sana'arsa, kowa ya san aikinsa, kowa ya san mukaminsa, kowa ya san matsayin karatunsa, kowa ya san shekarunsa, kowa ya san abin da yake na ɓoye da na fili. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a imani, a sikelin imani, a ma'aunin imani, a malejin imani, hatta yuhibba, har sai ka so, yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, sai ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa ya shafe shi na alkhairi. Wannan shine asasi na farko na dunkulewa da curewa da mulmulewa da lailayewa da haɗewa da ɗamfarewa da mannewa na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har ya zama niyyata in sawo maka alkhairi, niyyarka ka jawo min alkhairi, niyyata ka amfana, niyyata in amfana, me ya kawo hassada? Me ya kawo ƙeta? Me ya kawo mugunta? Me ya kawo sharri? Me ya kawo zagi? Me ya kawo kisa? Me ya kawo duka? Me ya kawo tsafi? Me ya kawo sharri? Me ya kawo ɓata suna? Me ya kawo ƙage? Kun ga ashe rayuwarmu ta farko shine wannan sikelin da Annabi ya ce mu ɗora a kai, mafi yawa mu ba ma kai. A nan fa ba fa caye ka ba shi alherin ba, a'a, ka so ya samu alheri irin wanda ka samu. In fita kai daga masifa, ka so ya fita daga masifa yadda ka fita.
In daraja kai, ka samu yayi daraja irin taka. Bari ba ku misali uku na cewa wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi shi a aikace. Akwai wani sahabi ana kiransa Abdurrahman bin Auf. Sai ya yi hijira daga Maka, sai ya sauka a gidan wani sahabi, Sa'adu bin Rabi'il Ansari. Shi baƙo ne, shi ɗan gari ne. Sai Annabi ya ce, "Je ka sauka a gidansa." Da ya zo ya sauka a gidansa, in banda wannan abin ya faru, wallahi da sai mu ce tatsuniya ne, don halin da muka sani namu ba za mu iya yin haka ba. Bayan sun shiga gida, ka masa abinci ya ci, ya ka masa shimfiɗa ya kwanta, da gari ya waye sai ce, "Ya kai ɗan uwana, na fahimci baka da aure, ni ko mata na biyu, zan saki ɗaya sai ta yi idda sai ka aura don ka samu mata. Na biyu, baka da gida, ni ina da wannan gidan da kake ciki, zan kirawo mai aiki ya zo ya raba gidan biyu, ka zauna a ɓangare ɗaya, zauna a ɓangare ɗaya. Sannan baka da jarin da kake juyawa, ko musulunci ba addinin bara ba ne, ba addinin tumasanci ba ne, addinin sana'a ne da aikin yi. Don haka za mu je kasuwa in raba jari na, in raba rumfata biyu, ka zauna a rabi ka juya abin da na baka, ni ma in juya abin da ya rage min." Me kuke zato ga mutumin da aka yi masa wannan tayin? Ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, jazakallahu khairan wa rafa Allahu darajati wa ghafara zambak wa yassara lakal khaira haisu ma kunt. Masha Allah, to yanzu uwar gida zan ɗauka ko amarya?" Saboda banza ta samu wani zai ci. Sai ce, "Barakallahu laka fi zaujatika, barakallahu laka fi baitika, barakallahu laka fi malika." Ya ce, "Ba na buƙatan ɗaya daga cikin matanka, Allah ya maka albarka zamanka da su. Ba na buƙatar rabin gidanka, Allah ya maka albarka a cikin gidanka. Ba na buƙatar jarinka, Allah ya maka albarka a cikin jarinka. Kai ni kasuwar, ka kai ni kasuwa kawai." Me Annabi ya gina a zukatan waɗannan sahabban guda biyu? Ya gina ma wancan sanyayi, ya gina ma wancan sanya kame, don ka a samu, domin ka samu masu son banza sai su karya masu bayarwa. Ya ce, "Kai ni kasuwa." Aka kai shi kasuwa, ya siya, ya siyar, ya siya, ya siyar, har ya tara kuɗi, sai kuma ya amaryar. Kuma da ya tashi yin amaryar, a Madina aka yi auren. Annabi na nan sallallahu alaihi wasallama, amma ba a ga Annabi ɗaurin aure ba, bai ma san an yi ba. Sai da aka ɗaura aure sai ya taho masallaci. To ka san ango ko ina yake yana bambanta. Annabi ya gan shi na sha na sha, ya sha kwalliya, yana ƙanshi. Ya ce, "Abdurrahman, yalla ka yi aure?" Ya ce, "Ya Rasulallah, na yi aure." "Me ka aura?" Ya ce, "Wata mata ce kaza kaza." "Nawa ka bata sadaki?" Ya ce, "Nauyin nuwat na gwal." "Ka yi walima?" Ya ce, "Ba a yi walima ba." Ya ce, "Aulim walau bishati." Ya ce, "To aje a yi walima, ko da rago ne ko akuya ko tunkiya a yanka." Wannan a aikace sahabbai sun nuna yadda zuciya suke cike da alheri akan yan uwansu. Sannan na biyu, Talhat, Abu Talha al-Ansari, shi ya auri Ummu Sulaim al-Ansariya, mahaifiyar Anas dan Malik. Bayan mahaifin Anas ya rasu bai musulunta ba, sai Abu Talha ya zo ya samu Ummu Sulaimin, an ce sunanta Rumaisa'u ko Gumaisa'u, ya ce, "Ina so zan aure ki." Ta ce, "To ni musulma ce, kai ba musulmi ba ne, ya za mu aure?" Ta ce, "Amma na da sharaɗi, ka je ka musulunta, na yadda da shigarka musulunci shine sadakin aurenmu."
Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo cikakkiyar kissar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya hango Abu Talha ya taho, sai ya ce masahabbai, wancan mutumin da alamar labari tare da shi, dan naga yana ta sauri. Da ya iso ya ce, ya Muhammad, na zo in sanar maka na je zance ne wajen Ummu Sulaimi, zan aure ta. Ta ce ba za ta aure ni ba tun da ba na sallah. Ta ce kuma in zo in musulunta, kuma ta yadda shiga ta musulunci shine komai na auren. Su wani kayan lefe, kayan duka, kalmar shahada ta isa. Sai ga ta ta iso, Annabi ya tambaye ta, haka kuka yi? Ta ce eh. Sai kalmar shahada. Annabi ya ce, na ɗaura maka ita. Ya ce, na karɓa. Sai ta tare a gidansa. Da ta tashi tarewa, sai ta tare da ɗanta Anas. Sai ce, wannan yaron yana da hikima, yana da ƙwaƙwalwa. Sai kama hannunsa, sai tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulallah, na ga baka da ɗan aike, baka da mai maka hidima. Wannan yaron yana da hankali, yana da nutsuwa, ka dinga aikensa. Anas ya ce, shekara ta 10 duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ni nake masa, amma bai taɓa min faɗa ba, dan me kai kaza ko dan mai kabar kaza, waye ce ka aje wannan anan, ko waye ce ka ɗauke wannan daga ne, ce mu taɓa yin haka da shi ba. Wata rana Annabi ya aike shi, sai ya biya i gaishe da babarsa. Sai babar ta ce, ina zuwa? Ya ce, Annabi ne ya aike ni. Ina ya aike ka? Sai ya dariya. Ta ce, haba baba, Annabi aike ni gaya miki? Ina training ɗin da kika yi min na riƙe sirri? Ta ce, haka ne, kakka gaya wa kowa saƙon Annabi sai inda ya aike ka. Wata ran dan ya ji daɗi shi Anas, sai Annabi ya ce, ka gaya wa kakakka da babarka zan kawo ziyara gidanku. Sai Annabi ya taso ya zo gidansa Anas daidai sallar duha. Sai aka ɗauko tabarma ƙadisu wadda min ɗuli ma labisa, saboda ta daɗe tabarma ta yi baƙiƙirin, ba abin da za a taru baƙo sai wannan tsohuwar tabarma. Aka karkaɗa ruwa aka shimfiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba, ya ce wa Anas da wani maraya a bayansa, ku yi sahu. Baba Anas da kakarsa su yi sahu a baya. Annabi ya tada sallah, ya musu sallah raka'a biyu. Da ya tashi sai wayo ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai mahaifiyan Anas ko kakarsa ta ce, ya Rasulallah, kakka manta da ɗanka Anas, ka sa shi a addu'a. Sai Annabi ce, ya Allah, ka ba Anas tsawon rai, ya Allah, ka ba Anas kuɗi, ya Allah, ka ba Anas ‘ya'ya, ya Allah, ka sa Anas aljanna. Duk wanda suka rubuta tarihin Anas sun ce ya haura 100. Sanan adadin ‘ya'ya da jikoki, ka san dama in kana da kuɗi ba ka da ‘ya'ya matsala ne, in kana da ‘ya'ya ba ka da kuɗi matsala ne, kuma in kana da ‘ya'ya da kuɗi ka mutu da wuri matsala ne. Da haka waɗannan ukun su ne duniya, da kuɗi da ‘ya'ya da tsawon rai. To a lahira kuma aljanna kake so ka shiga. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bako, sai ya ce a kai shi gidan Abu Talha. Da aka je, saboda mutum ne mai kyauta mai alheri, sai aka ce, sai ya ce wa matarsa Ummu Sulaiman, na zo da bako. Sai ta ce, yau kam a gidan nan abin da za ka ci da abin da zan ci da abin da 'ya'yanmu za su ci ba zai ishe mu mu uku ba, sai dai ko 'ya'yanmu su ci ko ni in ci ko kai ka ce. To kuma ga bako na huɗu, ya za a yi? Ta ce, to mi shawara, ni in haƙura, kai ka haƙura, yaran su haƙura, mu ciyar da baƙon. Ta za a yi haka? Ta ce, in baƙo ya ga an aje abinci ba na ci ba kya ci, ai ba zai ci ba. Ta ce, abin da zan yi, idan na gama abincin zan kawo in aje a gaban ku kai da baƙon, sai in bi ta gefen fitila, sai in ture fitilar ta mutu, sai in ce ku ci a duhu. Shi zai ga kamar kana ci, amma shi kaɗai zai ci. Yara fa? Ta ce, zan je in kwantar da su, in dinga karkaɗa su, ina juya su, ina hasi bacci. Wannan plan ɗin bakon bai sani ba. Aka abinci, ya ci abinci, ya baccinsa. Da safe suna isowa masallaci, sai manzo Allah yake murmushi, sai cewa Abu Talha, ajiba rabbukum mimma sana'atumul lailata. Allah ya yi mamakin me kuka yi jiya. Sai bako ya ce, me aka yi jiya? Bai san me aka yi jiya ba shi bakon. Sai Annabi ya ce, ai jiya a gidansa kai kaɗai ka ci abinci, ya kwana da yunwa, matarsa ta kwana da yunwa, ‘ya'yansa sun kwana da yunwa, kai kaɗai ya ba abinci jiya. Shine Allah ya mun wahayi cewa Allah ya yi mamakin irin wannan aƙidar wanda ake son musulmi su sa a ransu, ka iya haƙura da wani abu dan ɗan uwanka ya samu. Ko da yake na ga wannan satin da ya wuce, mun yi tafiya a jirgi, sai wani ina zuwa zan shiga, sai na gan shi da wata mata mara lafiya zai kai ta asibiti, yana tura ta a wheelchair. Sai ya ce, malam, wannan kanwata ce, kai mata addu'a, za mu kai ta za a yi mata aiki. Sai na yi addu'a, na ce, to Allah ya baki lafiya, Allah ya sa ya aiki cikin nasara. Da aka zo aka shigo da ita, ana an kakkamo ta haka, an sako ta a jirgin, duk wanda suke first class ɗin nan duk sai suka miƙe suna cewa, zauna a nan, ba ni inda za ta zauna. Wallahi abin sai da ne hawaye. Na ce, ashe akwai al'ummar mu har yanzu akwai alheri a cikin mu. Waɗanda suke manya-manyan nan masu zama a kujerun farko, da suka ga an yi kama kama da matan nan, ita kuma tana can baya, wanda economic kuke cewa ko tana can economic class. Sai kawai waɗanda suke abin ɗin farko duk sai suka miƙe suna rige-rige, kowa ya tashi ya koma inda za ta zauna, ita ta zauna a wannan kujerar. Ni ce, to alhamdulillah, abinda muke so al'umma su nuna kenan. Ita mai larura ce, tana ƴar ƙaramar kujera, tana can baya, ɗaukanta a kai ta can wahala. Kai ka biya kuɗi mai yawa, kana zaune akan babbar kujera, kai kaɗai ta maka yawa. Ga mai larura, ka tashi daga kujerar ka bawa mai larura, kai ka karɓi nasa ka koma can baya. Na ce alhamdulillah, wannan abin shi muke so mu gani a cikin al'ummarmu. Sai kissa ta uku. Abu Musa al-Ash'ari yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake yaba masa. Su suna da kabila kamar ka ce Yarabawa ko Hausawa ko Fulani ko Bare-bari. To iya kabilar tasu suna da haɗin kai, ba wanda zai zalunci wani a cikin kabilar su sai sun hana shi, ba wanda za a cuta a cikin kabilar su sai sun nemo masa haƙƙinsa. Wannan shine me adalci. Idan aka ce misali ga musulmi ya cuci wani, sai mu goyi bayan wanda ya cuta, ba musulmin ba. Mu ce a matsayinka na musulmi, tun da ka cuci wannan, ɓata mana suna za ka yi, ka ɓata wa musulunci suna, da haka wallahi sai ka mayar da haƙƙinsa. Sai mu kwaci haƙƙin daga hannun musulmin mu mayawa wanda ba musulmin ba. Ai dan uwanku ne, addinin ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, yankin ku ɗaya. Sai mu ce ya yi cutar ka ya kai kuma, saboda haka haƙƙinka muka dama da shi. Unsur akaka zaliman aw mazluman. Ranar da kuma shi aka cuta, muka dunkule muka fara musifa, sai mun nemo masa haƙƙinsa. Ba za mu bari namu ya cuta ba, ko ba za mu bari a cuci namu ba. To sai idan suka fahimci tattalin arzikin wasu, in ka ga fa wani yana kuka fa, wani dariya yake a lokacin. In ka ga wani ya ce ba kanta, to wani a ranar da kanta hamma da ɗori. In ka ji wani ya ce baya samu, rashin samun wancan shi ya jawo samun wannan. Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu. An ce musifar wasu ita ce alherin wasu. To sai su kira taro na gaggawa, ƙabilanmu ko mabiya addininmu, mun fahimci wasu sun karye, wasu kuma sun ɗaga da yawa. Don haka shugaba yana kira za a yi gidauniyar tallafa ma waɗanda suka yi ƙasa, da haka kowa ya kawo gudunmawa. Sai mai miliyan 10 isaka, mai 10,000 isaka, mai 1,000 ya saka, mai 500 ya saka, mai kaza ya saka. Sai a ce to ai layi, har da shi da ya saka miliyan 1n, da shi da ya saka miliyan 10, da shi da ya saka 1,000, sai su layi. Sai a ce to a raba bisawiyati, a daidaita su. Ka saka miliyan 5, amma matar ka ɗaya da ɗan ka ɗaya da karan ka ɗaya misali, ko da magen ka ɗaya ko da zoman ka ɗaya. Shi wani ya saka 1,000, amma matansa biyu, ‘ya'yansa shida. In aka zo rabo ya za a yi?
Sai a ba kowa gwargwadon bukatarsa, sai wasu su tashi tattalin arzikin wasu, wasu su taimaka wasu, wasu su ɗauki wasu aiki, wasu su koya ma wasu sana'a, wasu su ba wasu jari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fahum minni wa ana minhum. Na taɓa cewa ina ma za mu aikata wannan sunna sau ɗaya, sau ɗaya tak, kan mu sake aikata ta sai bayan shekara 100. Ka san sunna mai daɗi, akwai sunna mai daɗi, kowa ya ce a sunna, ahalus sunna. To ga wata sunna, shine duk wanda yake da kuɗi da yawa ya duba cikin danginsu, ya duba unguwarsu, ya duba talakawa, ya ga wane ne ya kasa zuwa makaranta saboda rashin kuɗi, wane ne ya kasa yin sana'a saboda rashin tallafi, wane ne mijinta ya mutu ta shiga wata musifa saboda rashin gata. Ya ciro a cikin wannan kuɗi ya tallafi waɗancan, ya tashi waɗancan. Wannan shine abin da Annabi ya ce, fahum minni wa ana minhum. Don ka kai ɗanka makaranta, ka yi ƙaton gida ka shiga, ka yi ƙato mota ka shiga, ka yi kyautata wa matarka, ka kyautata wa 'ya'yanka, to me za mu yabe ka a kai? Mu ce ka yi me? Ka yi ma wani, ka kai 'ya'yanka da 'ya'yan talakawa sun yi karatu, ka koya ma kaza sana'a, ka taimaka wa wane, yanzu sakamakon taimakonka ya zama kaza, ka karɓi takardun wane ka nema masa aiki. Masallacin nan a ce duk wata, duk wanda yake wata jiha ya je nemo 'ya'yan talakawan da suka gama karatu suka rasa inda za su samu aiki, a tattara takardun, a kafa kwamiti, a zo a tantance. Kai a ofis ɗinka ko a kujerarka kana da dama yanzu ka sa ɗauke su aiki, ba kuɗi za ka ba su. A shigar da su, a tura su, a cusa su, a su shiga. Kuma kowa masallaci ya masa wasiya kafin ya tafi. Ba fa an kai ka ne don ka je kai sallah kawai ba, dama sallah ko ba kai ka ba kana yi, so ake ka nuna kai mai sallah ne, ka zama musulmin kirki, ka zama mai adalci, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, ka kuma ka manta da al'ummanka. Kuma yadda aka yi maka, kai ma ka yi wa wani. Abinda za a yi masa wasiya kenan. To kun ga wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora al'ummansa. Sannan abu na huɗu, kissa ta huɗu ƙarƙashin wannan, wata rana ana cikin masallaci kamar haka, sai wani sahabi ya shigo da takalmansa a makale, sai manzo Allah ya ce ga ɗan aljanna ya shigo. Ka san aljanna ana samun ta ne ta hanya biyu, ko dai bishahadati ko kuma bil'ain. Bil'ain shine manzon Allah ya nuna kai ce wane ɗan aljanna ne kai, to ta tabbata. Ko kuma Allah ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, duk mai tsoron Allah ɗan aljanna ne. To wa kenan? Waye mai tsoron Allah? Na'am, wannan kaga kai awa karwa kallahu ka ce ga masu fata ne. A nan ba a faɗi sunan mutum ba, ba a faɗi ƙabilarsa ba, ba a faɗi ko malami ko jahili ko mai kuɗi ko mara kuɗi ba, kawai duk mai tsoron Allah ɗan aljanna ne. Sai mu ce Allah ka sa mu ji tsoron ka don mu zama 'yan aljanna. To sai wani sahabi, shi kuma wannan sahabin saboda yawan ibada har birki Annabi yake taka masa. Kai ana cewa kai ibada ka kasa, to shi ana taka masa birki ne akan tayi yawa. Sunansa Abdullahi bin Amr bin al-As. Lokacin da babansa ya masa aure, kun san dai da amarya take ɗaukan saurayi, ɗaukan hankalin ango. Shi tun da aka yi amarya ma bai je sun gaisa ba. Sai baban ya ce kai bari dai nawa yaron nan amarya in leƙa ga me ke faruwa. Kun ji iyaye masu hankali. Da ya sallama gidansa sai ya ga gida a hautsine. Ya ce ina amarya? Ta ce gani baba. Suka gaisa lafiya.
Ta ce, "Baba, lafiya lau." Ce, "A'a, gaya min gaskiya." Ta ce, "To wallahi dai wannan angon da safe azumi yake, da daddare sallah yake. In na zo gurinsa da daddare sai in tara yana ta sallah, Allahu akbar. In na zo da rana sai in ga yana azumi. Da aka ba na sayar da zan da shi." Sai ya wuce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Je ce, "Ya Rasulullah, na wa ɗana aure, amma matar ta kawo ƙararsa, laifinsa uku: daga karatun Ƙur'ani sai sallah sai azumi, baya ba ta haƙƙinta." Sai Annabi ya ce a nemo shi. Yana ana cin Sahihul Bukhari da Muslim. Aka nemo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Me yake faruwa a gidanka? An ce min kullum kake karanta Qur'ani." Yace, "Eh ya Rasulullah." Annabi ya ce, "Mayar da shi wata biyu biyu." Sai ce, "A ya yi abin nan ya Rasulullah." Sai ce, "To wata ɗaya." Sai ce, "A'a, a ƙara mu ya Rasulullah." Yace, "Sati 2." Yace, "Ya Rasulullah." Yace, "Sati ɗaya." Yace, "Ya Rasulullah." Yace, "Kwana 3, kakka wuce kwana 3. Ya kake azumi?" Yace, "Kullum." Yace, "Ka dinga yin ƙwaya 3 a wata." Ce, "A yayi kaɗan." Yace, "Kai kwana 2 baka azumi, kai kwana 1 kana azumi." Yace a ƙara masa. Annabi ya ce, "To kai irin na Annabi Dauda, ba sama da shi, kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi yau ka sha gobe." Yace, "Sallah fa?" Yace, "Duk dare." Yace, "A'a, kai bacci kai sallah, kai bacci kai sallah. Afdalu siyam siyamu Daud, wa afdalu sala salatu Daud." Shine Annabi ya daidaita haƙƙin Allah da haƙƙin matarsa. To kun ji. To shi wannan sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya ce, "Bari na bi mutumin can, ni da nake yawan sallah, nake yawan azumi, nake yawan karatun Ƙur'ani, kullum sai na zo makaranta, amma ni Annabi bai nuna ni ya ce min ɗan aljanna ba, amma ga wani mutumin da ba Abubakar ba Umar ba a ma san shi ba, Annabi ya nuna shi ya ce ɗan aljanna. To me yake yi fiye da wanda nake yi?" Sai ya shanye. Gobe ma sai ga mutumin nan ya dawo, sai Annabi ya ce, "Ga ɗan aljanna." Shi ne fa na jiyan nan. Sau uku, a nan kuma ya ce ga ɗan aljanna. Sai ya sahabin da ya ce, "Bari in bi shi gida." Je ya bi shi har unguwarsu, lungu shiga can har ƙofar gida, yana shiga ya sallama, ya ce, "Fito." Ya ce, "Bawan Allah, wallahi wata matsala na samu a gida." Laraba suna da wata al'ada, idan mutum ya samu matsala da matarsa, mai ya mata duka ko ya zage ta ko ya kore ta ko ya sake ta, shi sai ya fita da ko ya ce ta fita, to shi ne zai fita, sai ya je ya huce sai ya dawo, ko ya koma masallaci ko ya koma wani gidan abokinsa, shi zai yaji, ba ita ce zai ce ta yaji ba. Kun gane? Ba duka, ba zagi, ba saki, ba kora, ba za ta yaji ba, ba zai ce fita daga gidan ba, shi zai fita daga gidan, in ya huce sai ya dawo. Kamar yadda Sayyidina Ali ya tafi masallaci ya kwanta, Annabi ya ce, "Qum abat turab." Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka caza masa kai sai ya koma masallaci, sai da ya wata guda bai shigo gidan ba. Ranar da ya shigo mata suka ce, "Me ka haka?" Yace, "Dama na ce zan yi wata guda, suka ce saura kwana ɗaya. Ko ma ka ƙarasa kwana ɗayanka." Ya ce, "Ai wata 20 ne da tara." Su suka ce a 30 ne. Ya ce, "To 20 ne da tara a shari'a, sai ba a gani ba ake 30." Sai haƙuri kenan iyali. To kun ga wannan sai ya ce, "To na zo ne in tsira ido in ga a me yake yi." Da dare ya yi, sai ga mutum ya tashi ya yi sallah raka'a biyu ya kwanta. Ya ce, a zuciyata sai na ce, "A'a, ya ni da nake kwana sallah an rage min, ga wani ya yi raka'a biyu an ce dan aljanna ne." Ya ce, "To amma bari in ba shi uzuri, watakila ya gaji ne, in ka gaji dama sai kai kaɗan, bari in bari zuwa gobe." Ya ƙara kwana a gidan, ya dai ga biyun ya sake yi.
Sai tashe shi ce, "Bawan Allah, tashi, abin da ya kawo ni gidanka ba wai wata hucewa na zo yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ka ɗan aljanna, ya sake nuna ka ɗan aljanna, ya sake nuna ka ɗan aljanna. To ai bai kamata mu bakka ba, sai mu zo mu ga me kake yi, mu ma mu yi irinsa don mu samu shaida irin wacce ka samu, kuma shaida original." Sai ya ce, "To gaskiya bawan Allah, yadda ka gani ɗin nan, ni bana wata sallah da yawa, bana wani azumi da yawa, bana wani karatun Ƙur'ani da yawa. Kuma raka'a biyun nan da kaga ina yi, ita al'ada ta ce kawai, in na yi biyun nan sai in bacci na, sai can dare na tashi sai in yi shafi'i da wutiri, shikenan." Ita to ai wannan bai isa a ce shi ne aka maka aljanna sau uku ba, domin ni kwana nake sallan ma aka rage min, kwana nake karatun Ƙur'ani aka rage min, kullum nake azumi aka rage min. Kaga inda waɗannan ne, ya kamata ni zan fara karɓar wannan shaida kafin ka. Amma me ka san kana yi bayan wannan? Sai ce, "To gaskiya abin da zan iya tunawa, ni ban taɓa kwana ina jin haushin kowa ba a duniya. Wai ina faɗa da wane, ba ma gaba, ba ma magana, ina masa sharri, ina so in ga ya faɗi, ko ya ji ciwo, ko ya ji rauni, ko an kore shi daga aiki, ko bai yi nasara ba, ko ya shiga wata musifa, ban taɓa sa wannan a raina ba." Ya ce, "Kafin na fita ma nakan ce, Allah, duk wanda ya min ba daidai ba, kafin ya yi min, Allah, ni na yafe masa kawai." Sai sahabin ne haka ce, "Wannan ci ce isa ta gagare mu. Muna kwana sallah, muna wuni karatun Ƙur'ani, muna ta azumin Litinin da Alhamis, amma zukatanmu irin na wannan sahabin ne?" Akwai lokacin da muka wuce wani hadisi muna karatu a Gombe, duk yaran nan suna zaune. Muka wuce hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk Litinin da Alhamis Allah yana raba gafara, amma sai ce a jinkirta masu gaba sai sun shirya. Sai na sanar na ce duk wanda ya san akwai wani da wani ko wata da wata suna gaba, ya turo mana lambobin wayansu, ga kwamiti na kafa ƙarƙashin wannan alƙalin, akwai wani alƙali mai karanta tambayoyi. Na ce su zo su tantance mu ga yadda za mu shiga ai sulhu. Kafin ɗan wani lokaci an cika mana takaddu na masu gaba da ƙiyayya wanda ba sa ga maciji. Abin mamaki wani ɗa ne da uba, abin mamaki wani shaƙiƙai ne, abin mamaki wasu abokai ne, abin mamaki wasu ‘yan uwa ne, abin mamaki da dalili ma shine wasu dalilan ba masu ƙarfi ba ne, ‘yan kaɗan ne, wasu ma kowa ya gaji da gabar, amma wa zai fara cewa a shirya? A nan gizo yake saƙa. Kowa yana ga faɗuwa ne, ni in je in fara cewa assalamu alaikum. Ya ce ina, ya shi ya fara faɗuwa. An gaya masa in dantani ne ya mu shekara 30, da bai zo ya ce min a shirya ba, in dantani ne sai a shekara 30 a haka. Wai gani yake ya burge shi, ya ja gabar ta yi tsawo, kuma shi wancan ne ya karye ya zo ya fara masa sallama. Daga jihohi fa aka dinga turowa, wani ya ce, wani ma ya ce da babanta a wajen fitar da miji, uban ya fito da wani, ta fito da wani, ga ɗan takarar uban a jam'iyya kaza, ga ɗan takarar yarinya a jam'iyya kaza. Baba ya ce, "Ni na haife ki?" Ta ce, "Eh." Ice, "Ga wanda za ki aura." Ta ce, "Baba, kai ka haife ni, na yadda, amma ga wanda zan aura." Ice, "To ki aje naki ki ɗau nawa." Ta ce, "Baba, ka aje naka ka ɗau nawa." Ice, "To in dai ni ne wali, ba zan ɗaura aure da wanda kike so ba na so ba." Ta ce, "In kuma ni zan zauna da shi, ni ko ba zan zauna da wanda kake so ni ba na so ba." Ta ja ya ja, ta ja ya ja, malamai suka shiga, abokai suka shiga, dangi suka shiga, a lallashe ta ta ɗau na uban, ta ƙi, a lallashi uban ya ɗau nata. Wani ma malami mai hikima ya ce, to a duba 'yan takarar na ɓangaren wa ya fi quality, wa ya kawo son zuciya, ita wanda ta kawo ya fi nagarta ko wanda uban ne ya fi nagarta. Duk wannan bai yi nasara ba. Saboda haka ƙarshe Wani ko ƙaninsa ne kawai ya ce shi ya gaji da zaman yarinyar nan haka, kuma kullum yana ganin su da yaron nan, kai je ɗirka mata ciki. Tunda in ka hana aure ba kuma za ka hana a shegantaka ba, tunda suna tare. Kawai sai shi kawai ya ce shi ya karɓi ragamar yawa uban ku, kawai ya je zama wali, kawai ya ɗaura mata aure. Shi kuma uban sai ya ƙulla gaba da ƙanin nasa da ita yarinyar. Gashi har ta shekara 10 da auren, ta haifi 'ya'ya, amma ya ce kar ta zo gidansa, kar ta shiga cikin iyalansa, kuma ko ya mutu kar ta zo kan gawansa. To shine aka aiko mana cewa ita tana wata jiha, baban yana wani jiha. Shine aka aiko wannan takardar, ce wannan ai aiki ne babba, wannan mu aiki ya same mu, wurin wa za mu fara zuwa? To wannan fa ɗa da uba an samu rashin fahimtar ta shekara 10, ba a shirya ba, ba a daidaita ba. Ina kake maganan ɗan uwa da ɗan uwa, makoci da makoci, abokin aiki da abokin aiki? Wannan abin Annabi ya share shi a musulunci, amma yana nan dankare a cikin zukatanmu. Mun cika zukatanmu da fushi, mun cika zukatanmu da ƙiyayya, kuma tamu fa mu muke ƙin kanmu, mu muke zagin kanmu, mu muke wulaƙanta kanmu, mu muke tozarta kanmu, mu muke junanmu hassada, mu muke fata na sama ya faɗo kan na ƙasa idan ne shi sirami. Wannan zuciyar ba musulunci ba ce, ba addinin manzon Allah ba ne. Mai wannan ba musulunci yake wakilta ba, ba Annabi yake wakilta ba, ba ɗabi'ar musulunci ya ɗauka ba. To amma haka ɗabi'ar mu take, shine abin da malai yake gaya mana. To muka ɗauki waɗannan kissoshi sun isa misalin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. So da haka mu musulmi ne, shine identity mu na farko. Musulmi ne. Kalmar musulmi mai take nufi? Aslama yuslimu, islam. Me ma'anan islam? Wanda ya miƙa wuya. Wasu kan cewa islam peace. No, daga cikin ma'anonin islam ɗin ne peace, amma ba musuluncin gaba ɗaya peace ba. Peace ɗaya ne daga cikin ma'ana 1000 ta islam. Da haka duk wanda ya fassara islam gaba ɗaya da ma'anan peace, to ya tauye ma'anan kalmar islam. Tana nufin al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirki wa ahlihi. In ka ce kai musulmi ne, abin da ake so ka sallama wa Allah. Man aslama wajhahu lillah. Tunda ka sallama wa Allah, to ka zama wakilinsa, ka zama wakilin addininsa, ka zama wakilin musulmi gaba ɗaya. Inda ka tsaya a ofis, ko ka sa kaki, ko aka zaɓe ka, ko kai zaɓe, in za ka yi zaɓen nan ka zama wakilin musulunci. In za a zaɓe ka zama wakilin musulunci. Wakilin musulunci kuma har wanda ba musulmi ba yana son sa, don baya zalunci, baya cin amana, baya nuna maka bambancin addini. In haƙƙinka ne zai baka, saboda so yake tallata musulunci da halayensa da ɗabi'o'insa da nagartarsa, har ma ya kira wani zuwa ga musulunci da irin wannan halin nasa. Ta yi ku mamaki, ba Yahude, in an ce ba Yahude, duk wani rashin kirki ya zo nan gurin. Ga bambancin addini, ga bambancin kabila, ga ƙiyayya. Amma ko kun san cikin ma'aikatan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ba Yahudi? Ta yawa ku ce, to duk sahabbai, ina yawan sahabbai har za a bari ba Yahudi yana cikin masu aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ku karanta Sahihul Bukhari da Muslim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata al'ada wanda na taɓa cewa ni kaina ba na yin wannan, dukkanmu mafi yawa ba ma yi. Shine idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da safe, shi yake zuwa ya gaishe da iyalansa, ba shi yake kamewa a ɗaki a zo a gaishe shi ba. Kun banci wannan? Shi zai bi ɗaki ɗaki, kin tashi lafiya, kin kwana lafiya, ba ki da wata larura, kin ƙoshi, ba ki da wata matsala, ba maganan zuwa asibiti ko kaza ko kaza, to shikenan, to Allah ya wunar da ke lafiya. Sai tafi wajen waccan, kin tashi lafiya, kin wayi gari lafiya, ba ki da wata matsala, to shikenan. Wata rama sai ce to matso mana rungume ki, sai ya rungume ta, sai ce to koma ki zauna.
Saboda ba ranar ki bace. Ko ce in kina da wata hira in zauna mu yi ta minti 1 ko 2, sai a yi, sai ya wuce ɗakin ɗayan. Muku kaga yadda muke yi, sai mutum ya zauna a turakarsa yana ta zuwa ido. A ce mu je mu gaishe da baba, mu je mu gaishe da mijinmu. Wani ma ana ina kwana, lafiya, kamar ka masa laifi kana gaishe shi. Ana gaishe shi yana cin fuska, yana haɗewa, amsa gaisuwan ma a wulaƙance. Sai ya tambayi yara, kai kun je makaranta, kun ci abinci, kun tashi lafiya, kunnen ka baya ciwo, idan ka baya ciwo, ka tashi daidai, ba wani matsala, to shikenan, Allah ya muku albarka, ku tafi. To sai kuma ya tambayi yaran gida da ma'aikata, ina mai ɗebo ruwan nan ya zo? Eh, ina wancan da yake mana shara ya zo? Ina wannan mai yin girkin nan take? Ita ma sai ya gaishe ta. Ka san mu muna da wata al'ada, an ka ɗauki ma'aikaci to wulaƙantacce ne, da direbanka, da mai ba fulawa ka ruwa, da mai maka wanki, da mai maka girki, da mai maka shara, to waɗannan wulaƙantattu ne a gurinka. Kuma Annabi ya ce a dinga ɗora su akan tebur ana cin abinci da su. Su ma family ne, dan sai a kashe ka da su. In baka nuna musu soyayya kana ba su albashi da wuri ba, wata musifar ta kansu za ta biyo ka. Ina hajiyan nan, zo kai zauna, ba zauna a ci abinci, zauna mana kai ma. Ai ni ba musulmi ne, zauna, ai na sani. Wasu na ɗauka ai waɗanda ba musulmi ba su yi musu aiki. Ka ja ce ai wannan arna kirki gare shi, shekara mu 10 da shi. To shi kirki gare shi, kaifa a shaida ba dan an yi sa'a ba shi zai ja ka. Ka ji wace na ai wannan arnan na akwai amana, kirki gare shi, ba shi da cuta, zan aje kuɗi in sa ƙarƙashin littafi, amma arnan nan mutsiyaci baya ɗauka. Sai mu ce to arne ya arne, kai ko mai ka nuna masa wanda zai sa ya canza arnancin ya dawo musulunci? Akwai wani a nan Abuja ya yi min waya yake bani wata kissa, sai da na sa masa albarka. Ya ce yana da wani direba ba musulmi ba ne, ya ce amma duk inda ya je tare suke shiga da shi, ko abinci aka yi ce fito mana daga mota zo ka zauna, ga ɗauki abin nan ɗin, me wannan ƙa'ima na abincin nan, eh, a baka kalar da kake so. Sai ran nan kawai ya je sun yi fakin a masallaci za a yi sallah, sai shi ma ya fito, sai ce ka koma mota mana sallah zai yi. Sai ce ai ogani ma zan fara sallah. Sai ce a'a a'a, ba fa ina kyautata maka ne dan in yaudare ka ka shiga abin da baka yarda da shi ba, ba dan ka shiga addinin da baka gamsu da shi ba, ina maka ne don kana ma'aikaci na kuma ya kamata in kyautata ma. Sai ce ni ko ba zan shiga ne don kyautata da kake ba, don irin halin da na gani da guraren da kake aike na da abubuwan da nake gani. So da haka ya shiga wajen limamin ya ce direba na ne gashi zai musulunta. Ya musulunta, aka yi wannan sallar da shi. Kaga wannan ai haka ake so. Kuma aka ce ai wannan arnan nawa shekarar mu 30, wato kana sallah baya sallah, amma shekarar ku 30 ba wani sako ko na hali ko na ɗabi'a ko na nagarta ko na mu'amala wacce ta sa ya taɓa zuwa ya nemi ya shiga addini. Wani Ibo ya gama kasuwancinsa ya fara tsufa a Kano, yake so zai koma garinsu. Shine ya tara abokan kasuwancinsa da hulɗarsa ya shirya musu walima ta cin abinci a wani hotel. Bayan duk an haɗu da musulmin da waɗanda ba musulmi ba, sai ya godiya akan yadda ya zauna sama da shekara 30, aka yi kyakkyawar hulɗa, aka yi kasuwanci, aka yi kaza, aka yi kaza. Yanzu 'ya'yansa sun girma, zai ba su kasuwancin, shi zai koma ƙasarsu, shi kuma ya je ya yi wani aiki na gudunmawa da taimako da zai wa al'ummansa. Sai ce amma akwai abu ɗaya da ba wai yana so a gaya masa yanzu ba ne tun da lokaci ya ƙure. Ya ce amma duk abokan hulɗarsa har da duma yake tanada ya aje maka, har da carbi, har da buta, in ka zo kai alwala kai sallah. Ya ce amma ba wanda ya taɓa ce min na yi sallah. Ce wannan ɗaya ne ba ku taɓa gayyata ta ba, ya kamata ko ba zan shiga ba, yadda muka yi muna hulɗa wani ya ce min na yi sallah. Yace sannan na biyu, ba wanda ya taɓa kawo min wani aiki, ko ne masallaci, ko ne makaranta, ko ne gidan marayu, Mafi yawa abin da ake kawo min duk abu ne na buƙata haka ta ɗaiɗaiku. Yace to mu a community mu, idan ka tashi irin wannan shekarun, in kai 30, abin da za ka nuna, ni na kaza, wane da ya zama professor ko ya zama doctor ko ya zama lauya, ni na taimaka masa, wane makaranta da take guri kaza, da gada da take guri kaza, da library da ke guri kaza, duk ni na gina su. Waɗannan su zaka nuna kwamitin ka cewa ga irin gudunmuwar da ka bayar. Warkashin wannan ne za a baka chip, a ɗaga darajar ka saboda ka ba da gudunmuwa. Mun ga irin wannan muke nema a cikin al'ummar. To ashe abin namu ba wai abu ne na surutu, zagi, a'a, me muka yi mu shine mafitar. Muna gode wa Allah, mun samu damar da mu taɓa samun irin ta ba a wannan lokacin. Mafi yawan manyan makaman da suke Najeriya musulmi ne akai. Gwamnatin ma gaba ɗaya tamu ci, wasu 'yan musu muka yi. To amma muna cin moriyar ta yadda ya kamata? Muna amfani da ita yadda ya kamata? Mun cusa mutanenmu yadda ya kamata? Idan muka bari wanda ba mu ba suka karɓa fa, 'yan mana za su. Wannan ce tamu. Yaushe muka taɓa kiran duk masu manyan mukaman nan muka yi zama da su, da manyan ofisoshin nan muka yi zama da su? Akwai ministoci da aka bamu guda biyu a Kano, sai aka shirya walima, ga dokta mun je da shi wajen walimar a yi musu nasiha. Ka san mutane haɗe irin wannan, kawai sai a ci abinci a watse, ba za a zo da wani abu rubutacce ko ta ajanda ko wani abin nan ba, sai masu neman kwangila da masu son su shiga a san su. Maimakon mu zo mu ce ga abin da, sannan an turo mana abubuwa masu nauyi da tsaro da noma, wanda kuma suka damu Najeriya. Sai ɗaya cikin ministocin yake cewa, to mu fa wannan shugaban da ya ba mu shugabancin nan, duk duniya ta ji, ya ce fa shi in ya baka aiki fa baya binka. Da haka duk abin da aka yi na rashin kirki ku zage mu, sai dai mu mu ci amanarsa. In ya baka, to ba zai zo kuma ya sa ka gaba ya ta tura ka, ya ta fushin kai ba. In ya yadda da kai ya baka, to in ba a yi kai ne. Saboda haka in kuka ga harkar noma ta ƙi kyau a Najeriya, wannan ne. In tsaro ƙi kyau a Najeriya, ni ne. Ya haska mana wani abu muhimmi. To ya kamata ashe kenan shawarwarin da muke da su akan harkar tsaro da abubuwan da muke gani za a inganta tsaro, mu je mu ta tura masa, ba mu je ba mu kwangila ba. Rena mu zai muka je neman kwangila. Mu je masa da ajanda, mu je masa da aiki, mu je masa da shawara, mu je masa da ‘ya'yanmu da muke so a cuccusa, lapses ɗin da muke gani a ciki, waɗanda suke ciki su babba mu, mu rubuta mu bashi. Mun fita a wajen Allah, mun fita a wajensa. A cikin harkar tsaro ya aka yi ta lalace? Mutane ne ba mu da su masu amana ne, ba mu da su masu kirki ne, ba mu da su masu aiki ne, ba mu da su nagartattu ne, ba mu da su. Me ya lalata harkar tsaro? Sai mu bashi. Kai mai noma, sai mu tattara harkan shawarwari da dam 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 da gurin da muke so mu tattara mu bashi. In ya ƙi, mun fita. In kuma ya ƙi, mun fita, mu kai ƙararsa mu ce wannan da ka bamu ba mai kirki ba ne, cire shi. In ya ƙi cire shi, sai mu ba su da Allah. Amma abin takaici shine mafi yawan mu in mun je manyan ofisoshi na musulminmu, mafi yawa buƙatar kanmu tafi kai mu, shi yasa suke rena mu. Duk mutumin da ka zo ku da buƙatar ka yi maka yau, gobe ya ganka a sikirin abin nan CCTV, aka ce kai ne kada, abin da zai ɗauka irin abin da ya kaka jiya ne. So da haka sai ya ce a aje ka anan, yana kallon ka ta TV, yana ta harkokinsa, ka gama gyangyaɗinka a nan, ka tashi da fayil ɗinka ka tafi. Amma wallahi na san wanda idan ya zo ofis, ko me ake tsayawa ake shigo.
Akwai wani mutum da ya rasu a Kano, kuka mutane suka dinga yi, Galadiman Kano, kuka. Duk mu kanmu mu san abin da ya ba sai bayan rasuwarsa. Ashe Galadima ya aje wani irin ɗan katin nan da ake yi na me kuke kiransa, compliment card, ya tara su tili buhu guda. Da ka zo ka ce ni soja nake so in shiga, sai rubuta waye shugaban soja yanzu na Najeriya wanne, sai rubuta ce in kai masa, ka ce kai ɗana ne. Ranka ya daɗe, a NNPC ana ɗaukan ma'aikata amma sai kana da uwa da uba. Ce ni ne uwarka, ni ne ubanka, in gwaje ka kai masa, ka ce injiniya ya ɗauke ka. Ranka ya daɗe, an kwastan sun ƙwace min kaya. Ice kai to ce ka shigo da kayan? Ai na bi ka'ida, ina takaddun? Ga su. Sai ce to je ka in go kai wa shugaban kwastan ɗin, ka ce duba wannan, in akwai haƙƙinka a baka. Ranka ya daɗe, muna shari'a, alƙalin an ɗau lauyoyi za a cuce ni. Sai ce ina san wane da san wane, ku shiga, in wannan yana da gaskiya ku fito mar da haƙƙinsa. Yana daga nan zaune, ko tashi baya iya yi, kafarsa tana ciwo. Ga malam, mun taɓa zuwa muka same shi wata rana a Kaduna, ya kira mu zai fatawa akan abubuwan addini. Muka ga mutane suna ta layi, wannan ya shigo yana son aiki, wannan ya shigo yana son kaza. Alfarmar da matsayin da Allah ya bashi a ƙasa, yana daga zaune haka ya dinga amfani da shi. Sheikh Malam Abubakar Gumi yana yawo da jakarsa, abin nan ne a ciki, taskiya ce a ciki da stampi. Da ka zo, gafata malam, ana ɗaukan ma'aikata a guri kaza, me ake buƙata? An ce ka takarda daga wa? Daga wanda aka sani. Ce to ni ka san ni. Sai buɗe jakarsa, ya ma gama rubuta komai, sunanka kawai zai sa ya stamfi, sai buga ce ka zama musulmi na ƙwarai, je ka. Ka zama. Irin waɗannan muke so. In ka samu kujera, duba kujerar. In ka samu kaki, duba kakin. Mu ba mu ce a cuci kowa ba. Ƙasar nan ta musulmi ce da wanda ba musulmi ba, kuma ba yadda za a yi a koma musulmi ko ba yadda za a yi a fita. Mai tunanin duk za a koma musulmi ma ya saba musulunci, don musulunci Allah ya ce ba za a koma musulmi duka ba, ko ba za a fita daga musulunci duka ba. In ma kai ka fita, ranar wani zai shigo. In ka fita, kai ka fita, amma ranar wani zai shigo. To me za a yi? Shine a samu musulmi mai adalci, a samu musulmin da har waɗanda ba musulmi ba za su yi alfahari da shi. Yanzu ai Sardauna da mala yake mana magana akai, ai ba 'yan arewa musulmi ne kaɗai suka amfana da shi ba. Akwai 'yan arewa kiristoci waɗanda suka yi kuka akan mutuwar Sardauna. Kuma rigima addini da aka shigo da ita da ƙiyayya tsakanin kiristocin arewa da kiristocin da musulmi, ai duk an shigo da ita ne bayan wucewar Sardauna. Amma kafin lokacin babu wannan. Zai tura 'ya'yan musulmi su karatu, ya tura 'ya'yan kiristoci, ce to kai wannan ya ta yi Masar zai karatu, kai ka ta Isra'ila mana, kai ma ka yi karatu. Ko karatu ko wani karatu an kai, ai zai rage fitina. Ko kai ma ta ka je kai naka. Masu ilimi in suka yawa cin al'umma, fitina ta kan ragu. To wannan muke buƙata yan uwa. Kuma wannan abun ba mai wahala ba ne, ba mai wahala ba ne. Mu ƙirga mutanen da muke da su masu mukami a gwamnatin nan gabaki ɗaya kaf, waɗanda suke sallah, ko 'yan arewa ne ko 'yan kudu ne, in dai suna sallah, mu ƙirga yawansu mu ga mutum nawa ne. Sannan mu kafa kwamiti wanda zai je ya duba ƙarƙashin ma'aikatar kowa meye a ciki, wani irin damammaki ake samu, wani irin aiki ake, ya ake ɗaukan ma'aikata, ya ake yin aiki, ya kuma wani irin abubuwa ne ba mu da su wanda wannan zai iya yi ƙarƙashin ma'aikatarsa. Yadda da an kai wa mutum takardu da sunaye da aka babba wasu mukamai waɗanda na sani, sai na sa sakatare na, tsohon ma'aikacin gwamnati ne wanda ya ritaya, na ce kai ɗan takarda ne, ɗan boko, matso kusa da ni. Duk wasu abubuwa da za a yi rubutu sai in sa ka dinga yi. Ya iya takarda. Da an ba mutum mukami, sai in sa ya rubuta, in gaya masa abin da nake so ya rubuta. Na farko, ina taya shi murna. Na biyu, ina masa gargaɗi. Na uku, ina gaya masa shi waye. Na huɗu, ina ba shawaran ga abin da zai yi. Sannan na biyar, ga abin da ake iya yi ƙarƙashin ma'aikatarsa.
Sannan kuma a ƙarshe ina masa fatan alheri, Allah ya sa ya bar gurin lafiya. Abin mamaki, akwai waɗanda na sani suna kusa da ni, tun da na rubuta musu wasiƙun nan ba wanda ya dawo da amsa. Akwai kuma wanda ban san su ba, na rubuta wani ya yi min reply. Bayan ya yi reply ya yi godiya, ya ce to malam, ga abubuwan da ma'aikata ta za ta iya, kaza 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 kaza. So da haka yanzu haka idan akwai yara waɗanda ka san 'ya'yan talakawa ne, sun yi karatu a fanni kaza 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 kaza, muna buƙatar mutum 17 irinsu. Na sana'a masallatai irin wannan takaddun sai da aka cika mun su kusan rabin. Muka zo muka tantance, muka tantance, muka ɗauki waɗannan guda 17, aka sa hannu, na rubuta masa, ya ce to in na zo zan zo in gansu da ido na in musu screening. Na fito nan ƙofar gida sai na ga wata mata da 'ya'yanta, an ce suna sallama da ni. Da na sako su ta ce mun, malam, ɗana aka ɗauka aiki, shine muka zo, ni dama ni maraya ne, daidaita sahu ma yake yi lokacin da na gan shi, saboda haka muna so mu zo mu maka godiya. Na ce to ai mun godiya akan ni. Na ce je ya zama musulmin ƙwarai, yadda shi ma yana wani abu wani ya taimaka masa ya je, shi ma ya samu dama ya taimaka wani. Shikenan ku je, na gode. To yanzu da tura masa ne na ce na ji an ce ana ba da kwangila a ofishinka, da Allah a taimaka mana da kwangila. Wataƙila ya ji nauyi na ya ce to bari a ba malam kwangila. Na ji daɗinta, na ce to ga wata kuma, sai ce a mayar da takarda. Wannan malamin kwaɗayayye ne. Su da sai na fahimci ashe mutanenmu suna son su yi aiki, abokan aikin suke so. Kowa yana da irin wannan. Daga masallacin nan za a iya, daga masallacin unguwarku za a iya yi, dattijanku za su iya yi, wane za su iya yi. In muka yawaita abin a jihohi, a gurare daban-daban aka yi ta yi, wallahi za mu taimaki jama'anmu. Wani abin rashin magana ne, wani abin rashin tayi ne. Sai mutum ya yi ritaya ka gan shi a sahun gaba, kuma can kafin ka yi ritaya ka fita daga sahun gaba, ba ma a ganin ka. To me za ka yi mana ka yi ritaya, kai ma ka zama nauyi. Kana ofis muke so mu ganka a sahun gaba. Yauwa, mu ji me yake damun mu, mai ofis ɗinka zai iya yi. Mu samu ƙwararru su duba ofishin naka su ga abubuwan da za a iya bankaɗowa wanda za ka iya yi, baka cuci kowa ba amma ka taimaka al'ummanmu. Wannan shi ya kamata mu dinga yi, saboda in muka bari wallahi wannan damar ta wuce. Ni masallatan da nake gani a gwamnatin nan sun yawa, kuma shiru tsit, wallahi kuwa. Mu yanke wa kowa uzuri in bai yi ba tsakaninsa da Allah. To da haka wannan muke so shine mafitanmu yanzu. Mun yi kuɗi, duk Najeriya waɗanda suka fi kowa kuɗi daga cikinmu suke. Mun yi boko, manyan 'yan bokon Najeriya daga cikinmu suke. Mun yi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa daga cikinmu yake. Manyan jami'an tsaro daga cikinmu suke. Manyan 'yan kasuwa daga cikinmu suke. Amma mu ne da talauci, mu ne da bara, mu ne da tashin hankali, mu ne da rashin tsari. Mu ne muka kai matsayin da ma za a dinga ɗiban 'ya'yanmu ana canza musu addini, ana canza musu ƙabila, ana canza musu jiha. Mun ga wata takarda, wani ya turo min wani kilif. Akaramakalla, na ga wani fasto yana rabawa mata 5,000 5,000 suna koma addinin Kiristanci. Na ce, ni ko ya burge ni. Ko ni na samu kiristan da zai karɓi 5,000 5,000 zan da shi addinin musulunci. To da me kake so ya yi? Laifi ya yi? Dama ya samu. Na ce ni wannan baka turo min wani abin da zai tada min hankali ba. Ni ina da yanzu waɗannan ka ba su goma goma yan kama miliyan 1 za su shigo addinin musulunci. Ba dai talauci ba ne. In ka shirya kana son mutum miliyan 1 da za su shiga addinin musulunci an ba su 10,000 10,000, zan samu masu a Najeriya.
Kawai zuwa za a yi musu aiki na 10,000 10,000, duk za su ce ashhadu Allah ilaha illallah ashhadu rasulullah. Sai mu aje musu malami ya koya musu addini. In ma sun shigo da wasa, ya juye zama na gaske. Dama ana cikin talauci, ana cikin jahilci, kuma mutum ya samu dama shi ba zai amfani da ita ba, tunda kai ka samu ka ƙi ka yi. Gidan marayu muka gina a Gombe. Waɗannan matasan suna cikin masu social media ɗin wannan yalla da abin nan. Sai wata rana Asabar na je na ga gidan ba abinci, yara 50 kawai, amma har an gaji da ba su abinci. Aka zo aka ce min ko a rufe gidan, na ce ba za a rufe ba, mu mi kuɗi kuɗi mu je mu kai musu abinci. Muka samu rector na wata abin da mai FCE, ya tara ma'aikatansa ya ce kowa ya faɗi abin da zai baya albashinsa tsakaninsa da Allah. Kowa ya faɗa, aka rubuta, aka tura finance, ana yanke masa. Suke haɗa 300,000 da kusan 70 suke kaiwa gidan ake siyan abinci. To ranar sai wani fasto a coci ya tashi ya ce, ko ya ji karatun ne ko ya ji, sai ya ce yana son kowa a cocin nan ya kawo Indomi da taliya katan ɗaya gobe. Kafin ka ce mai an cika cocin nan da kayan abinci. Sai ce to kowa ya ɗauki abin da ya kawo, in shige gaba mu kai gidan marayun can. Malam, na je na tara gidan marayu ya cika da abinci, ya cika da abinci. Ina ɗauka mutanenmu ne suka ji manzon lazi qurdullah qaradan hasana. Aka ce mun ai daga coci aka kawo. Ni ce daga coci? Na ce ga amma wannan coci ta kyauta, Allah kai mu wajen karatu. Da aka zo wajen karatu na ce to na farko muna godiya ga fastowa ne da coci mai suna wance da kiristoci masu bin ɗariƙa wance, muna musu godiya, muna jinjina musu bisa alheri da tausayi da aikin kirki da suka yi, kuma ana son haka. Shi kowa ya ji hamasa. Aba gobe sai aka dinga, malam, hajiya wance ta kawo buhun shinkafa 10, Her Excellency wance ta turo da buhu 30, wane ya tu ƙungiyar masu sai da hatsi sun turo da buhu kaza, wane ya zuciye shi ba ci af. Wato yadda za ku gane shi alheri yana wa mutum tasiri. Yanzu kaga yanzu yaran nan suka ji cewa kiristoci ne suka ba su abinci. Wani ya tura wani kilif, malam gashi wani ya je kudu, ya je Maiduguri, yaran da aka kashe ya ɗauki guda 4,000 ya kai su kudu ya mai da su kiristoci. Na ce to da me kake so ya yi? Ko ni na sami 'ya'yan kiristoci guda 4,000 ba zan ɗebo su in mai da su musulmi ba? Aikinsa fa kenan ya mai da mutum kirista, ni kuma aikina in mai da mutum musulmi. Ya samu dama ni ban samu ba, to ya zan zarge shi? Na ce kai nawa ka ɗebo? Kai nawa ka ɗebo? Masallacinku nawa ya ɗiba? Unguwarku nawa ta ɗiba? Ha? Na je Sokoto, akwai Jarman Sokoto, muka yi magana da shi, ya ce min malam zan ɗebo 150 wanda babansu ya mutu, babansu ta mutu, an cinye su a yaƙi, zan ɗebo 150, zan musu makaranta, zan musu gurin kwana, zan sa musu abinci, zan ɗauki nauyinsu har su gama university. Muka zagaya da shi, ya nuna min inda ya gina gurin. Ya ce min sai an gayyace ka ƙaddamarwa. Yanzu muna nan muna rubutun sa hannu tsakanina da gwamnatin Maiduguri, adadin da za a bani. Yanzu an bashi adadin yana nan, duk 150 ɗin nan yadda yake ci da 'ya'yansa haka yake ci da su, shi kaɗai albashi a kuɗinsa. Ya ce ina da kuɗin da zan iya wannan, ban gaji ba. Sannan muna magana ana walima 'ya'yansa ne na je, sai dai magana akan waɗanda ba sa samun aure saboda larurar kayan ɗaki. Sai ce malam wani za yadda kuke in za a aurar da mutum ɗaya kamar nawa ake kashewa yarinya? Na ce 200,000 ma isa kayan ɗakin. Sai ce to zan aurar da 100. Sai ya ce kan ma in faɗi maganar a samu tsawon lokaci, sai ya ce a ciro miliyan 20 a saka a cikin akawun ɗin da ya alkawari, gobe a kafa kwamiti. Na yau Dr. Mansur magana, aka kafa kwamiti, sai da aka ɗaurar da mata 162 waɗanda duk ƙarƙashin wannan aka yi musu kayan ɗaki, aka yi musu kirinin na lafiya, aka ba su jari, aka yi musu kaza, aka aurar da su.
Irin wannan muke so. Amma kana da kuɗi sai me? Kai ne na ɗaya kuɗi sai me? Kai ne na biyu a kuɗi sai me? Kai ne na uku a kuɗi to sai me? Kai ne mai katon gidan can, to me zai amfane mu? Akwai wanda ya wani tafkeken gida, da aka je kallon gidan wani ɓata ya a gidan. Sai da aka gama ginin gidan kaf, ya ce komai ba zai sa na Najeriya ba. An yi oda wasu gadaje daga Dubai. Ranar da gadajen suka zo an haɗa su, ya kwana ya rashin lafiya, kafin washe gari ya mutu. Rannan na faɗi wata magana a wajen karatu, mutane suke gani, ce wallahi duk wanda ya san ana bin sa bashi ya biya, duk wanda ya san ya sata ya mai da kuɗin, ko ba za su mai duba ya je wani aiki. Amma wallahi 'ya'yanmu na wannan zamanin ba sa biya wa iyayensu bashi. A gabana mutum ya ba kuɗi sama da miliyan 1000, aka zo da shaidu da takarda ana bin sa kuɗi miliyan 80. 'Ya'yansa suka ce wallahi ba za a biya ba, sai dai a ɗau lauya a je kotu, in an yi nasara a biya bashin, in ba a yi nasara ba su ba su san da bashin ba. Kuma kafin a cika kwana 3 har an fara rabon motocinsa. Kuma abokansa waɗanda suka zo jana'iza, wani har ya yi wa matarsa ta tsakiya ya mata test. Ita ta turo min test ɗin, ta ce kaga malam, abokinsa ne ya ga min test, wai da Allah na gama ta kaba da Allah masa magana. Saboda haka kuna ta tara kuɗi, kun ba mutane cikin yunwa, an ba mutane cikin talauci, an ba mutane cikin wahala. Fulanin nan da muka yi ta ba da shawara a ilmantar da su, a yi musu riga, a yi musu burtali, a yi musu kaza, yanzu gashi nan sun hana mu zuwa Abuja sai a jirgi. Kun je jahilai ne, to gashi sun hana ku zuwa Abuja. Soja ma sai kaga an yi faki wuuu da janda jawai, sai an zo sai kaga ya tsaya ya hau jirgin ƙasa. Babban soja fa da escort da komai, sai kaga an tsaye da shi a tashar jirgin ƙasa, ya hau jirgin ƙasa ya tafi Abuja. Fulani sun tara hanya. Muka ce ku ba su ilimi, suna tafiya a ƙasa kilomita 1000 suna kora shanu, sun saba da wahala, mu a birni muke. Kan mu bari wani ya zo ya amfani da su ba daidai ba. Almajiran nan da suke bara akan titi su ake ɗiba ake Boko Haram da su. Mu kwashe su mu sa su a makaranta, mu yi musu tsarin ilimi, karatunsu bai wuce firamare da sakandire ba, a ba su abinci. Wai yanzu da aka tashi ci da abinci sai aka ce a ci da ɗan firamare. Sai na je bakin firamare tare da almajirai da kwanukansu suna jira 'yan firamare su ci su ƙoshi su ba su ragowar. Wannan fa da babansa da babarsa da gidansu an bashi abinci, wanda ake ganin zai zama matsala kuma ba a bashi ba. Na ce to wai ina ya kamata a sa abincin nan ne, mai shi ko mara shi? Ta aga wanda muke so mu kashe bara, muna so mu kashe yawo akan titi. Kwanan na wani bawan Allah, Allah saka mata da alheri, yayi min waya yace malam na ga wani abu yana yawo a cikin WhatsApp. Ka san WhatsApp din akwai ƙarya akwai gaskiya. Shi yasa bana saurin ɗaukar labarin WhatsApp. Yace amma wani yayi postin cewa a cikin gidan marayu da ake da shi na Kano na gwamnati, abinci bai isa ba, tufafi bai isa ba. Har za ka iya samun jariri rigarsa ɗaya sai an cire an wanke yana zindir a mayan masa. Malam ka bincika in gaskiya ne, to ni zan ɗauki nauyin duk ai musu ɗinki kuma a kai musu kayan abincin da zai ishe su har tsawon lokaci. Na kafa kwamiti, suka je suka ce wallahi malam gaskiya ne, mun tarar da yara 70 a gidan, amma wallahi malam ba tufafi ba isasshen abinci. Sai na ce to yanzu abin da za ku ɗauki teloli ku je a auna su. Na ce amma fa ka san in za a ɗinki ni fa ba a yi mai arha, irin wanda kake sa kai da matarka shi za a yi musu. Ya ce malam kowane iri a lissafo. Aka je aka samo yadi ɗan 600 600, ɗan 500 500, aka ji hadda aiki, aka gwada manyan matan da za su yi atamfa aka sa musu atamfa, wanda ba su kai ba 'yan shekara hurhudu aka sa musu blouse, jarirai aka sa musu kayan jarirai, madarar da jariran za su sha babu, aka sa madara, indomi, taliya, makaroni, shinkafa, wane ne, duka abin da suka ce suna buƙata aka rubuta. Aka ji duk aka gwada su aka yi musu ɗinki. Sai suka ce mana kun san yaran da suke cikin gidan nan kashi 5 ne zuwa 6?
Suka ce na ɗaya, duk yaron da ka gani a gidan nan, na ɗaya wani ɗan mahaukaciya ne. Wani zai tarar da mahaukaciya akan hanya sai ya ɗirka mata ciki, sai ga mahaukaciya na yawo da goyo da ɗa. To in an karɓi mahaukaciyar, shi yaron ai ba mahaukaci bane, ba za a kai shi gidan mahaukaci da babarsa ba. To in an kai ta gidan mahaukata, ɗan kuma sai mu karɓa mu mu ajiye. Kaji ɗaya. Suka ce na biyu, wata ran ana yin hatsari. Idan aka yi hatsari sai a zo a tara kowa ya mutu a mota, amma ga jariri da ransa. To ba a san in ba a da tarihin waɗannan, sai a ciro jaririn sai a kawo mana. Na uku, wani zai ɓata, a neme shi a rasa, har iyaye su haƙura. In an gan shi sai a kawo mana nan, an yi cigiya ba samu ba sai mu ajiye. Kaji uku. Na hudu, wani yaƙi aka yi, an yaƙi irin na Maiduguri nan, an tarwatsa gari, an kashe uwa, an kashe uba, wani yayi gabas, wani yayi yamma. To an ga irin wannan yana gararan ba sai a kawo mana. Na hudu, na biyar, wani babarsa ce ta yi laifin kisan kai, aka yanke mata hukunci a kurkuku ko na shekaru ko na ɗaurin rai da rai. To ba za a shiga da jariri kurkuku ya girma a ciki ba, sai a kawo mana mulki. Suka ce na shida, wanda zai yi abin kunya ya ɗirkawa ya wani ciki, to sai a ɗauko ɗan sai a jefar a kwali ko a wurgar, sai mu tsinta. Ni kaina an sha kamun ofis ɗina da sassafe, dama da wuya a yi sati 2, sati 3 ba a kawo min jariri ba. Sai a zo a rubuta a takarda, a sa a kwali, a sa a tamfa, a ɗora shi a kai, a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ya da kake gani mun haife ta ne ba ta hanyar aure ba, kuma kun yi wa'azi kun ce a daina kashewa, a daina siyarwa, a daina wurgarwa. To kuma iyayenmu sun ƙi karɓa, shi wanda ya cikin ya ƙi karɓa, mu kuma abin kunya ne mu ci gaba da riƙe wannan yaro. Saboda haka malam gashi mun kawo muku, sai a ɗauka a kula da shi. Allah ya saka da alheri. To sai na ɗabi wasu tsofaffi, ina da tsofaffi wajen guda 60. Har wata rana an taɓa rubuta wa gwamna wai na ɗebi tsofaffi guda 60. Na ce waɗannan tsofaffin da ka gani su ba fita suke aiki ba, in an kawo rigima aure wata shekarar ta 80 ina ba ta albashi. To in an zo ita take wa matar faɗa, ba ilimi ne na wai sai ta ja aya da hadisi ba. Ke kin gani nan shekara ta kaza, na girmi kakakki ma, yawwa na yi zaman aure, na san daɗin miji, na san wahalarsa. Sai ta mata nasiha, sai ka ga abu ya gyaru. Na ce to amfaninsu. Sannan an tsinci irin waɗannan jariran su muke ba su dinga goya, muna ba su kuɗin madara. To kaga amfaninsu. To irin waɗannan ne a cikin gidajen. To yanzu misali wannan fa na gwamnati ne wanda ake yin budget da su. An wayi gari ba sa samun madarar da za ta ishe su, ba sa samun ilimin da zai ishe su, ba sa samun tufafin da zai ishe su. Ina ga wanda shi bai ma shiga tsarin ba, mai yawo a kan titi. Wannan haka yake a cikin makarantun sakandare, haka yake a firamare, haka yake duk abu na gwamnati ba inda yake isa. Saboda an tare abu ne zai taho miliyan 1000, sai wani ya ɗauki 10%, ya dana, sai wani ya sake ɗaukan 10%, da wani ya zo sai ya ɗauki 20, sai wani ya ɗauki 30, sai wani ya raba ya ɗauki 50. Sai ka ga abu daga can inda aka tako shi ga inda aka sako, amma ya zo ya koma miliyan 5. Mai miliyan 5 da ya gani sai ce wani abu zai isa aikin ba, sai saka a juya ce Allah saka da alheri. To ina mafita? Shine mafitar. Kowa ya yarda shi musulmi ne kuma zai yi musulunci. Ba wai za ka yi sallah ba, za ka nuna kai mai sallah ne. Malami ne aka kawo littafi za a sai ma ɗalibai a makaranta, sai ba principal ya ce principal a wa yaran yara tallan littafin nan. Kai principal ka zo ka ce to a nawa farashinsa? Sai ce ₦100. Principal ya zo ya kirawo bayis ya ce to wannan littafin a 120 a ji a tallata. Bayis ya tara malamai ya ce ga wani littafi an ce 140. Kowane malami ya shiga aji ya ɗaga yara littafi ya ce 160. Yara suka tafi gida suka ce babu su 180. Da mai gida ya dawo ta ce masa 200.
Allah, ai akwai matsala kenan ko? Shi kuma ya tashi sai ɗirka shari'a ya ce wannan shugaba Allah ya tsine masa, abinda muke siya kaza ya koma 200, ina farashin na hakika? Shi ne fa matsalar mu fa. Ba kuɗi ne ba mu da shi ba, ba ilimi ne ba mu da shi ba, ba malamai ne ba mu da su ba, mu ma malaman ba ma tsoron Allah. Abin da ya kamata mu ma ba shi muke ba. 'Yan siyasan mu haka, ma'aikatan mu haka, duk wanda aka kai shi guri zuwa fa ake a taya shi murna abin da za a ci. Ku duba da aka naɗa ministoci, sai family da dangi da 'yan uwa wai a zo a shirya mutum walima. Walima? Kai da aka ɗora maka nauyi ko ka halaka ko ka wuce lafiya kuma a yi ma walima. Waliman me? Kai da za a zo a baka shawara a jakunanka, kakka ɓata wa dangin mu suna, kakka ɓata wa ƙabilan mu suna, kakka ɓata wa addinin mu suna, kakka ɓata wa yankin mu suna, ka zama mutumin kirki, kai kyakkyawan wakilci. Ka duba ka ga me za a yi a gurin, ka yi iyayenka. Shekaran jiya wata mata ta bugo waya, malam, shekaran mu 17 da mijina, amma yanzu ya fara juya mun baya. To muna tare da wani sai ji ina mata tambaya, na ce shekarar ku nawa da shi? Ta ce 17. Na ce kafin a yi auren shekarar ki nawa, shekarar sa nawa? Ta faɗi bambancin, sai na ga ya kai kusan shekara 10. Ya girme ta da kusan shekara 10 lokacin da aka yi auren. Zaka za su yi ta tafiya ne, ba za ta kamo shi ba fa. Wannan goman in tana 30 misali yana 40, ta zo 40 ya kai 50, in ta kai 50 ya kai 60. Saboda haka kaga akwai lokacin da zai gaji ba ta gaji ba. To abin da ke kawo canjin matsala cikin rayuwa, bambancin shekaru in suka yi nisa. Akwai lokacin da zaka kai a ce ka yi ritaya daga komai, da nama, da madara, da sukari, da gishiri, da sanyi, har da matan ma kai. Allah, wani likita sai ya ce ma sau ɗaya a wata, ita kuma yanzu sau uku take so kullum. A ga shiga matsala. Na biyu na ce ya yi ritaya, domin akwai bambanci tsakanin mutum yana aiki da ya yi ritaya, za a samu canjin rayuwa. Na ce da mai kuɗi ne ya tsiyace ko kuma tsiyaci ne ya kuɗi, duk wannan yana canza rayuwar mutum. Ko yana da lafiya ya dawo mara lafiya, ko yana ƙauye ya dawo birni, ko yana Kano ya dawo Abuja. Duk wannan canje-canjen yakan sa ka fara tunanin to wannan fa ba irin ta Abuja ba ce, ba irin ta wannan ofis ɗin ba ce, ba irin ta wannan mukamin ba ce, ba irin ta wannan motar ba ce, ba irin ta wannan gidan ba ce. Ya kamata ta koma ƙauyensu, in nemi irin wannan motar ɗin da wacce za ta dace da wannan motar su tafi tare in saka. Sai ka ga an fara ƙoƙarin wulaƙanta ta. Duk ne ta tambayoyi, saboda akan tambayoyin zan gina amsar da za ta fito. In an samu wani canje-canje, wannan canje zai iya sa ya fara kyamata. Nace to ko kuma ke baki da tsafta, ko baki da kwalliya, ko baki gyaran jiki, ko baki kyautata kaza kaza. Ƙarshe dai muka gano wasu 'yan matsaloli waɗanda aka kirawo shi, aka zo aka tattauna, aka samu sauƙi. Shi yasa na buɗe makaranta yanzu ta koya wa ma'aurata aure. To da na buɗe ta mata, na buɗe ta mata, kun san ana cewa makarantar matan aure. To matan akwai 'yan boko da yawa. Suka ce malam ina ta mazan aure? Ka buɗe makarantar mata aure, ina ta mazan aure? Mu kullum zaka ce mana Allah ya ce, annabi ya ce, waye waye, mai musu kaza. Su ma kamata ya su ma su zo su zauna, ka ce musu su ma ga abin da Allah ya ce ai mana. Amma kuna ta koyawa mata, mazan ba sa koyo. Mu mun yi musu abin da Allah ya ce, su ba su yi mana ba, ba za a samu balance ba. To sai muka ce, muka sanar za a buɗe makarantar mazan aure, don haka kowa ya zo ya rijista. Mutane suka zo ɗu. Sai na kira wani a cikin Agency for Mass Education, na ce ba mu shawara ake karantar da manya saboda sun yawa. Ice ko sun fi ajin ɗebe su duk za su gudu. Ice in ka ɗebi 150, kafin wata sun dawo 50, abin ƙarshe wata sun dawo 10. Mala aka zo da hamasa aka rubuta, ai mala duk waɗannan abu ya kamata mu san su, da rubuta. Aka fara karatu. Shikenan wannan ya tafi yau, ce yana da mitin, yana da aiki, Yana da assignment, yana da retreat, yana da kaza, duk suka gudu, suka da yan kaɗan. Su kuma yan kaɗan sai suka ce, to yanzu wannan lokacin da aka sa muna yawan zuwa ɗaurin aure da kaza, ya kamata a mayar da shi bayan azahar. Muka yi da aka bayan azahar, suka ce bayan azahar suna huta saboda Asabar da Lahadi ce, a mayar da shi bayan la'asar. Muka mayar da shi bayan la'asar. Sai an yi sallah sai su zo su ce, to yanzu kuma lokaci ya ƙure, an kusa sallar magariba, suna nesa saboda gosulo. Sai na ce wa malama, abin da za a yanzu, kowa ya faɗi lokacin da yake so ya zo a yi masa karatunsa shi kaɗai, tunda sun ƙi haɗuwa. Mu mun zauna kawai, kai mana waya cewa kana nan tafa lokaci kaza, malami yana nan sai ya zo ya maka iya naka ka tafi, tunda haɗuwar ta ƙiwa. To fa ana so a karanta da mutum ya zai riƙe matarsa, ya zai kula da 'ya'yansa, ya zai sa su a makaranta, ya zai nuna musu soyayya, ya zai ja su a jiki, ya zai rene su, ya zai haƙuri da su, ya zai zauna da su. Ya gagara mu zauna mu koya. Amma yanzu da wata ma'aikata ce za ta ce kowa ya je ya course na sati 3 akan kaza, ba ka ba za a kori waɗanda ba su iya ba, da kaga an cika gurin. Amma da za ka zauna da matarka da 'ya'yanka ka san haƙƙinsu, ya gagara. To jama'a, abubuwanmu suna da yawa. Kun ga dai mafita a taƙaice, waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu, idan muka haddace su muna auna rayuwarmu a kai. Kowa ya san ni kaɗai na zo duniya, ni kaɗai zan tafi, ni kaɗai za a wa hisabi. Kuma duk ofis ɗin da ka zauna sai an rubuta abin da kai. Duk kujerar da kake kai, kafin ka wani ya hau, kuma za ka tafi ka bawa mutane. So da haka, me kai a inda kake, me kai da kakinka, me kai da ofis ɗinka, me kai da mukaminka, me kai da malantarka, me kai da kuɗinka, me kai da talaucinka? Kowa zai wa kansa wannan tambaya: ni waye? Me nake yi? A ina nake? Ina zani? Me zai faru? Najeriya tamu ce gaba ɗaya, ko ba mu da wata ƙasa da ta fita. In mun gyara ta mu ne, in mun lalata ta mu ne. In mun yi abin da zai mata daraja mu ne, in mun yi abin da zai lalata ta mu ne. Na ba ku labarin wani ɗan taksi da wani Ba'amurke zai zo Najeriya, aka ce masa ai Najeriya lalatattu, kangararru, faskatattu, macuta, azzadi. Ya karanta ma intanet ya ga mutanen banza ne. Da aka sai ya ƙoƙari ya ɗau matakin da zai shigo lafiya ya fita lafiya. Da ya zo aka ɗauko shi a iya ya hawo taksi, ya faɗi hotel ɗin da za a kai shi. Da ya je sai manta jakarsa da dalolinsa da hotel ɗinsa da takaddunsa da fasfot ɗinsa, da ya manta a jakar. Ya tafi reception, ɗan taksi ya tafi. Ya zo ya duba jaka, zai ba da fasfot a reception, babu. Ya duba sai babbar jakar ba ƙaramar. Ya fito da gudu, ɗan taksi ya tafi. Ya shiru yana tunanin lalle ya ga Najeriya. Kai kuma ɗan taksi da ka je wajen alwala, ka je ka tsaya wani guri za ka yi alwala, sai ka ga jaka. So da sai yayyo kwana, yayyo kwana, ya zo ya shigo reception yana ta dudduba, sai gan shi a zaune ya yi tagumi. Ya zo ya taɓa shi, ya ce ga jakarka ka bari a motata. Ya buɗe ya duba komai nasa da dalolinsa da takaddunsa da fasfo, komai ba abin da aka taɓa ko buɗe ta ba. Sai ce wannan ɗan taksin ya canza min tunani akan Najeriya. Ya je ya rubutu a wata jarida ta Amurka, ya fito yake cewa ƙarya ne abin da ake faɗa akan Najeriya, ƙarya ne, mutanen kirki ne. Saboda me yasa ya faɗa haka? Allah ya taimake mu ya haɗu da yanzu wannan ka ce masa mu mutanen banza ne, yadda. Ga wani yaro soja, ɗan agaji ne na Izala, ya shiga soja, wani ya zubar da dala dubu nawa a iyafot ɗin Kano, yana soja, 27,000 ko 28. Yaro soja, ƙaramin soja, dala 28,000 ya ɗauka ya je ya ce ga kuɗin wani. Ga hannun aka kashi Abuja aka ƙara masa girma. Irin waɗannan muke so. Akwai wanda ya zubar da dala 8,000, wani yaro in ka ga gashin kansa irin ya yi askin nan, wannan ko ka zauna da shi ma ba ka yadda ba, ya rage nan, ya kuma yanki nan tsakiya, sannan wandonsa tiri kwata, yana tuka a daidaita sauwan ɗan canji, ya ɗauko dala sai iyar da bandir ɗaya. Sai yaron na ya kawo mana Hisba.
Muka kalle shi muka yi mamaki, me sunanka, unguwa kuwa wa diya farfada. Sai ga mutumin nan ana cigiya a rediyo an zubar da wasu takardu da kuma takardun kuɗi na ƙasar waje. Muka ce a zo ga su. Aka zo, muka ce ka nambar, ya ka namba, aka duba kuɗin nasa ne, aka ɗauka aka bashi. Aka kira yaron nan ya zo, ga wanda ya tsinta. Ya ɗauka kuɗi ya bashi, ya ce a'a, shi kawai gani ya kamata tunda ba nasa ba ne ya kawo. Da Allah wannan bai burge ba? Duk waɗannan halaye muke so, shi ake son musulmi ya zama. Kaga wannan, kaga fuskarsa ba za ka ga wani alama addini ba, amma kuma yana da hali mai kyau. Wani kuma za ka gan shi ga gemu ya ɗage wando ga waye ga, amma ya tafka maka wata tsiyar sai ka sha mamaki wallahi. Su da in ka ji an zagi addini, mu muka jawo. In aka yabe shi, mu muka jawo. In an girmama shi, mu muka girmama shi. In an wulaƙanta shi, mu da muke yin sa mu muke jawo masa zagi. So da haka a ƙarshe muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, damar da ya ba mu Allah ya sa mu amfani da ita yadda ya dace. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah kai mata albarka. Fitintunin cikinta Allah ka kwashe su. Rashin fahimta Allah ka kawar. Allah, duk wanda muka zaɓa ka ba shi ikon ya mana abin da ya kamata. Allah, muna roƙon shugabannin ƙasar nan, Allah ka ba su ƙwaƙwalwa, ka ba su fahimta, ka ba su ilimi, ka ba su adalci, ka ba su amana, ka sa su dinga waiwayenmu. Ko Allah ya sa duk wanda yake da wani ofis ko wata dama da Allah ya bashi, komai kankantanta, Allah ya sa ka yi aiwatar da ita inda zai amfane shi, amfani addini. Allah, muna roƙonka kai mana rahama, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, kai wa 'ya'yanmu albarka. Fitintunu na faɗace Allah ka yaye mana su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe to Allah ya yafe min, ya yafe muku. Wassalamu alaikum. A ban gabatar ba cewa muna tare da Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, wanda za a gan shi a dama, shine na'ibin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Dr. Muhammad Nazifi ya yi digirinsa na farko a Madina a Kulliyatul Qur'an, ya yi digirinsa na biyu a Sudan, ya yi digirinsa na uku a Sudan, duk akan ilimin Qur'ani. Sannan kuma yana riƙe da faculty na Quranic Science a Legal Studies, Aminu Kano Legal Studies. Sannan kuma ya yi kwamishinan zakka da wakafi shekara 8 a Kano. Tare muka yi aiki tare da shi, so tare muka zo. Akwai kuma Sheikh Ismaila Mungu, wanda limami ne na masallacin Juma'a Farm Center, shi ma yana cikin waɗanda muka taho tare da su. Yana ba ina kake malam, tashi jama'a su ganka.
Assalamu alaikum.
Malam Ismaila ɗan izala ne mai yajin, amma ko mutumin kirki ne, ya iya mu'amala da zama da mutane. Saboda haka waɗannan su ne abokan tafiya ta wanda muka zo da su. Muna fata wannan masallaci da wannan al'umma da zaman da muka yi duka Allah ya sa ya zama alheri a gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka ma malam da alheri. Take away. Yawanci malam yana kawo wasu abubuwa sai mu kyalkyale da dariya. Ya kamata a ce nadama za mu yi, mu ga kuma wani irin gudunmawa za mu yi. Manufar irin wannan karatun shine ya susa mana zuciyoyinmu, mu ga mu kuma me za mu yi. Ba zan ja ba duk da akwai tambayoyi, don dama na so da shi Dr. Nazifi ya yi ko da minti 5 ne kan mu sake ganin huskansa, don da tsada a ga irinsu. Saboda haka zai mana minti 5. Saboda haka duk da na ce 8, jama'a za su yi mana haƙuri don akwai tambayoyi kamar uku ko huɗu. Sannan na biyu, akwai wani sanarwa a gurguje kan irin wannan madu'in. Ran Asabar insha Allah, Sheikh Sunusi Khalil daga Kaduna zai kawo mana ziyara Asabar, zai mana magana, taken shine yaushe za mu tashi bacci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wasu abubuwa daga cikin abin da malam ya faɗa masu tsada ba, amma a gurguje ya zo a cikin Mustadrak na Imamul Hakim, hadithin Abdullahi ibn Mas'ud, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda yake son ya karanta ya kuma kalli wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda akwai sitamfin annabta a kanta, to ya karanta wasu ayoyi guda uku. Shi kuma Ubada ibn Samit, shi ma yana cikin Mustadrak na Imam Hakim, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, wane ne daga cikin ku wanda zai mun mubaya'a akan ayoyi guda uku? Sai Annabi ya karanta waɗannan ayoyin, sai yake cewa wanda ya riƙe wannan amana da ta zo a cikin wannan ayoyi, fa ajruhu ala Allah, ladansa Allah shi zai bashi. Wanda kuma i tauye bai cika ba, ya gamu da wani tsautsayi tun daga nan duniya, to zai zama shine hukumarsa a iya nan duniya. Wanda kuma aka jinkirta masa aka bashi sai a lahira a caje shi, to wannan kuma al'amarin sai na gurin Allah. Idan ya ga dama ya fi masa, in ya ga dama yi masa azaba. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa waɗannan ayoyi guda uku yadda aka saukar da su tun daga lokacin Annabi har duniya ta nade, suna nan a yadda suke, ba shafe su ba.
Muna gurin karatu.
Kuma ba su da wata doguwar fassara wacce sai wani wanda yake da zurfin fahimta ko zurfin ilimi wanda zai iya ganewa. Waɗannan su ne ayoyi guda uku na cikin Suratul An'am, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara su da cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Wannan wani usulubi ne na Qur'ani, ana cewa da shi uslubul igra, domin a jawo hankalinka a kwadaitar da kai, sai a fara yin cewar ku zo ko ku saurara, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi ke cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisaci abubuwa guda bakwai waɗanda suke hallaka mutane. Kaga duk wanda ya ji Annabi ya faɗi wannan, ai zai so ji me. To sai Allah ya ce kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Ya fara ta da wannan. Watan abubuwa ne guda 11 waɗanda ke dukkaninsu wasiya ce ta Allah, wasiya ce ta manzon Allah. Kuma abu biyar daga cikin 11 nan sai aka ƙare maganarsu da cewar zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Abu huɗu kuma sai aka ƙare bayaninsu da zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Abubuwa guda biyu sai aka kare su da zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Sai malamai suke cewa abubuwa guda biyar na farko duk mai hankali ba zai yi su ba, saboda matsalar su za ta koma kansa ne tun daga nan duniya kafin a je lahira. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Kar ku yi shirka da Allah. Mai hankali ba zai shirka da Allah. Mai hankali ba zai fifita wani abu bayan ga abin da Allah ya zaɓa masa ba. Mai hankali ba zai fifita wani abu bayan ga abin da manzon Allah ya zaɓa masa ba. Abu na biyu sai aka ce wa bil walidaini ihsana. Duk mai hankali zai kyautata iyayensa. Duk mai hankali ba zai guje wa iyayensa ba. Duk mai hankali ba zai saba wa iyayensa ba. Shine wa bil walidaini ihsana. Sannan Ubangiji mai girma, ina son faɗa a taƙaice ne tunda aya minti 5 aka bani, kada in cinye lokaci kuma abin nan. A taƙaice sai aka yi mana maganar cewa kada mutum ya kashe 'ya'yansa saboda talauci. Wannan ayar wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. A cikin Suratul Isra'i sai aka ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Idan kana jin za su cinye rabanka ne, Allah ya ce ashe yake ba su. In kuma kai kake jiwa kanka wahala saboda su, sai ce a'a, naka ba shi nake ba su ba, naka daban. So wannan sai suke cewa mai hankali ba zai ririta 'ya'yansa ririta wadda za su sa su gallabe shi ba, ba zai ririta 'ya'yansa ririta wadda za su sa su kangarewa Allah, su kangarewa al'umma, su zama ma al'umma fitina ba.
Sai ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Duk wani aikin tur, abin da ake cewa da shi alfahisha, duk abin da in ka gani za ka rufe hanci ko ka rufe ido ko ka tofar da yau ko ka ce Allah wadare ko ka ce tur, ya shiga cikin fahisha. Ma zahara minha wa ma batana, na fili da na ɓoye. Sannan sai Ubangiji ya magana cewa kar kai kisan kai. Duk mai hankali ba zai kisan kai ba, ko ba zai so a yi kisan kai ba, ba zai taimaka wa kisan kai ba, domin mun san hukuba da irin bala'in da yake faɗa wa cikin waɗanda suka yi kisan kai. Kuma kisan kai ɗin yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Abinda al'umma suke da buƙata ya taho ta gurinka ka riƙe shi har su cutu, shi ma kisan kai ne. Abinda al'umma suke da buƙata domin su ji daɗi ko su warwasa ya biyo ta gurinka ka danne kai kaɗai, shi ma daidai yake da kamar kana neman ka ɗauki ransu.
Suna yi live ne.
To wannan abubuwan guda biyar sai aka cike su da zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Wannan wasiya ce ta Allah gare mu duka saboda mu zamanto masu hankali. Wata mai hankali ba zai saba Allah cikin wata wasiya ba. Sannan sai ragowar guda hudun da aka ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Mun san cin dukiyar maraya, wanda zai wasu za su iya cewa in an ce maraya ana nufin ta'arifinsa a shari'a yaron da ubansa ya mutu, shi ake cewa da shi maraya. Amma duk mutanen da suke marasa galihu ta wata ma'anar mai nisa za ka iya cewa da su su ma wa marayu ne. Cin haƙƙinsu yana daga cikin abin da Allah ya haramta. Kuma a ƙarshen sai ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wato duk wanda yake tuna lahira, wanda yake tuna abin da Allah ya tanada waɗanda suke wannan laifukan, ba zai wannan abin ba. To a cikin wannan guda hudun ne aka kawo magana tauye mudu, kuma tauye mudu yana shiga cikin komai. Ko karatu za ka zo ka gaya wa mutane, ka ja aya, ka jawo hadisi, sai kuma ka tankwara ayar ko hadisin domin ya dace da son zuciyarka ko son zuciyar mutane, tauye mudu. Ko a wajen aiki, ko a wajen kasuwanci, ko a wajen mu'amala kowace iri, ka ɓoye mai kyau ka fito da mummuna, ka fito da abin da zai cutar da mutane kana sane, shi ba shiga cikin tauye mudu duk baki ɗaya. Da sauran maganar da ake maganar cika alkawari tsakanin kai da Allah, tsakanin kai da mutane da sauransu. Sai margowar abubuwan guda biyu da suka zo a ƙarshen aya: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun.
Ba kofi. Ba sa shayi.
Yau.
Wannan sai malamai suke nuna mana shine zai gwada mana duk wanda ke son rayuwarsa ta yi kyau, wanda yake son rayuwarsa ta yi inganci, to kada ki sauka daga karantarwar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. Kun ga duk abin da aka gina wannan bayanin da malam mana mai tsawo, an gina shi ne akan hadisai guda huɗu. Kuma hadisai ɗin nan guda huɗu, duk wanda ya ɗauki wannan hadisin ya ɗora shi a kansa, to zai zama daga cikin waɗanda suke aiki da wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
Shukran.
Fatan mu wannan taruwar da muka yi a wannan masallaci, Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna. Allah ya tashe mu a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma Allah ya sa abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon kamanta aiki da shi. Allah ya sa ya zama sanadiyar gyara, sanadiyar kawo sauyi, sanadiyar kawo canji a cikin rayuwarmu da cikin mu'amalarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wanda suka tsara wannan zama har muka samu wannan ilimi mai tarin yawa, wanda na ga kamar an buɗe shi da maganganu na Sardauna da aka ce akwai wani malami ya yi wasu maganganu makamancin maganganun da Sardauna. Ban sani ba ko shi ma Sardauna wala Allah ya karanta wannan ko kuma Allah ne ba shi wani irin ilhama. Domin duk lokacin da ka zamanto mai kishin al'umma, mai san al'umma, mai san taimaka al'umma, to Allah zai ta fito da abubuwa na hikima akan harshenka da wajen aikinka. Wani yana cewa a cikin malamai yake cewa kun musulma wa kun abdan lillah wa kun waqi'iyyan. Ka zama musulmi, ka zama bawan Allah, sannan kuma ka zamanto ɗan zamaninka. Abin da ya kamata a yi, ka san abin da ya kamata a yi. In aka yi haka sai zamanto al'umma ga baki ɗaya za ta gyara. Kuma wannan matsalolin namu duk da aka faɗa, alhamdulillah yanzu matsalolin mu aka faɗa mana, ba matsalolin wasu aka faɗa mana ba. Da yawa mu abin da muka fi so a wa'azi, Akwai wane da wane.
A caccaki wasu.
Ya za a diran musu? Za ka ji an ce ai wane ya yi caji. To cajin da yi wasu mutane ne wanda ake jin haushinsu ko aka tsane su. Saboda haka su sai a yi caji a kansu, mu kuma sai mu dinga ɗaukar maganganun da ake ba su shafe mu. Kuma duk abin da ake yin magana yanzu matsalolinmu ne, sai mun gyara, sai sun gyara, sai kowa ya gyara. Yanzu dai malam ya ba ku misali na principal. Ku duba cuwa-cuwa yadda aka fara ta, ta fara daga sama take ta gangarowa har sai da ta shiga gidan aure. To kuma kun duba rayuwar ta haka take baki ɗaya, sai dai muna yi wa Allah kyakkyawan zato. Allah ba zai bar mu a wannan yanayin da muke ciki. Tunda akwai na kirki ko da ba su da yawa, akwai masu son a kamanta ko da ba su da yawa, akwai masu kyakkyawar manufa. Kuma Allah baya barin bayansa a cikin irin wannan duhu. Duk yadda za a yi sai ya haskaka musu hanya. To muna roƙonsa Allah ya haskaka mana. Allah kuma ya ba mu mafita, ya sa wasu matsalolin mu su warware. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka da alheri. To, kun ga dai ba ƙaramin baiwa Allah ya mana ba a Nur. Don irin wayannan bayin Allah suna da tsada ƙwarai da gaske. To mu kuma sai Allah ya mana ni'ima ga mu tare da su kowane lokaci. Yanzu misali kamar malam, ran Alhamis na kira shi, ban tashi waiwayen shi ba sai Asabar. Wasu ko takarda suke yi. To Allah ya ƙara musu lafiya, ya maida su gidajensu lafiya. Insha Allahu dan bijirowa Dr. Nazifi yayi.
Ya isa haka.
To za mu gayyaci. Saboda haka insha Allahu za mu fa'idantu da abin da zai sanar da mu. Saboda lokaci ya ja, ba za mu iya karanta kowane tambaya ba. Sai a yi haƙuri, za mu yi sallah. Amma tambayoyin suna da muhimmanci, za mu ajiye. Malam, duran da wani ya sake zuwa za a karanta insha Allah. Allah ya saka mana da alheri. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. Akramakallah. A rufe mana da addu'a.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآلنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.